بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. Bayan Annabi Isa, Ubangiji wancan ayan da muka karanta jiya na zalika Isa ibn Maryama ma kana lillahi an yattakhidha waladan subhana idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun fa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Faktalafa al-ahzabu min bainihim. To bayan nan sai aka samu kuma watan aka samu ikhtilaf tsakanin ƙungiyoyi, watan mutanen tsakanin Yahudu da Nasara. Su akwai masu cewa ai shi Annabi Isa ɗan Allah ne, shi ɗan Allah ne. Akwai masu cewa ita Maryamu ita dai gashi dai duk sun canja tsakanin su ne. Nasara suna masa, tsakanin su Yahuda suna masa mummunan zato saboda cewa mahaifiyar shi ta haife shi bai da uba. Fawailun lillazina kafaru min mashhadi yawmin azim. Fawailun lillazina kafaru, ai azaba ta tabbata ga waɗanda suka kafircewa Allah, min mashhadi yawmin azim, wato ranan da kowa za a halarta, ranan babbar rana, wato ranar kiyama kenan. Wato shehi yana gaya mana anan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen Annabi Isa za su kasu kashi 72. Ya ce shi ma al'ummarsa za ta kasu kashi 73, illa wannan wacce yake kai ita ce za ta kai, ita ce har abada ba abin da zai same ta. La tazalu ta'ifatu min ummati. Saboda in ka duba tun da abun ya taso, shi dai ɗan adam daman shaidan ya kulla da shi ya kisa kawai yake yi. To da aka zo aka samu wannan annabawa suka zo, aka ga daman su annaba suna zuwa suna yaƙi ne, suna wayarwa mutane da kai daga sharrin shaidan da sharrin duniya. To sai zama kullum su kuwa mutanen duniya dama aiki biyu ake yi. Shayaɗi suna aikin su wanda suke neman su raba mu da Allah, su kuma annabawa Allah ya to su kuma su kira mu, su hada mu, su kai mu gaban Allah. To sai abubuwan suka rikice, kowa sai ya cire nashi ya ce shine tun zamanin can ana samun su kawarijawa, su wane ne, waɗansu suna zagin annabawa, suna zagin sahabbai, ana irin wannan abubuwan misali. To amma in ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wacce take kan nan ita kaɗai ta la ilaha illallah nan, wanda yake tun zamanin sa har yanzu ita kaɗai take kanta, don ya ce la yadurruhum man khalafahum, yace su wannan take kai na ɗin nan ba abun da zai canja ta, tana nan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata, kawai kame kame ne. Kuma mutane su ma sun san gaskiya. Don kai kanka in ka zo ka zauna aka ce ka duba, za ka ce gaskiya in dai ba don ra'ayyuka mutum ya ja wani karatu ko yana ganin ni dole mutane na ne ba zan iya barin su ba, ya san gaskiya, ya san addinin gaskiya, ya san wanda suke. To tunda su kullum makiya addini ne ma suke faɗa da wannan, ta ina za su kawo masa matsala, ta ina za su kawo masa rikici, ta ko ta ina. Kamar karatun da muka yi jiya, duk wani bambanci da yake a ƙoƙari a ajiye shi, a riƙe kalmar nan ta la ilaha illallah wacce ta haɗa mu. To amma sai aka gano cewa addinin nan yana yin ƙarfi, musamman ta tunda sufawa su suna yaƙi ne da zuciya, suna ɗora mutane akan aikin, akan addini, akan hanyar zaman lafiya, ainihin addinin manzon Allah da bayi da faɗa, bayi da zage-zage, ba wani kun yadda da Allah.
Mun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yarda da dukkan sahabban Annabi da iyalansa da dukkan waliyansa, mun yarda da su. Sai abubuwa suna tafiya suna yin kyau. To su kuma makiya Allah sun san in dai aka bar wannan addinin yana tafiya haka, bukatar su ba za ta biya ba. To duk hanyar da za a bi, misali kamar yanzu yawanci abin da ya same mu yanzu, wanda shekaru 50 misali da suka wuce, kamar karatun da muka taɓa yi, muka ce muku da a Bauchi muka je tashar mota da Shek, muka je lokacin ba mu da motar hawa ma, tasha za a je a ce malam zai yi tafiya, a saka mu a gaban, ni da shi, ni ne ƙarami, mu shiga gaban mota, dan uwana Allah ji gashi dokta da almajirai biyu, za a tafi misali muna zuwa Jos, ƙasar Filato. In mun je ƙasar Filato, in mun shiga Jos akwai gidan Allah Salihu na kaso, suna da mota, sai su ba mu pick up. Pick up da ita shehi za mu shiga, mu je su Fancin, su Lantan, su Yalwan Candam, duk wannan garuruwa inda na Candam din waye, duk ba inda mu shiga ba. Kuma duk shekara sai mun je wa'azi wajen al'ummarmu da suke wajen. Ana zaman lafiya, babu wani cuku-cuku. Kirista yana kiristanci lafiya lau, in yayi sha'awar musulunci ya ce zai shiga musulunci. Amma musulmai kan daman babu wani abun da yake tsakanin masallacin mu ɗaya, duk garin da ka je masallaci ɗaya ne, sai dai in an yi yawa. Kai ina ganin ma zamanin ba a yin yawan ma da ake barin fada, duk kowa dama yan Tijjaniya su ba su da masallaci, ba su taɓa yin masallaci ba lokacin, duk a fada ake haɗuwa da kowa da kowa musulmai. Addini na tafiya na ci gaba, ana yi wa makiya addini halaye masu kyau, ana shigar da su addini, suna musulunta suna jin daɗi, ana mu'amala da su suna jin daɗi. Sai aka gane cewa fa wayannan mutanen in fa aka bari abun nan ya tafi haka, to kusan duka za su ɗebe ƙasar Afirka gaba ta zama musulma, musamman ma Najeriya, duk za a zama musulmai misali. To su ko makiya addini kullum bi suke ta ina ne za a shigo a wargaza wannan harka din. To daman sun taɓa wani tunani makiya addini cewa dole fa abun da zai jawo a yi maganin wannan harka, to dole a buɗe makarantu musamman a ƙasashen Larabawa. A je wannan makarantu a karantar da su aƙida na kafirtar da masu cewa la ilaha illallah. To kaga dai misali yanzu ko wucewa kake, in ka ko a rediyo ne, in ka buɗe rediyo in ka ji cewa ana wa'azin Almasihu, na san ko tsayawa ba za ka yi ba, za ka wuce saboda ba da kai ake wa'azi ba a ganin ka. To amma sai ka buɗe sai ka ji an ji ayan Alkur'ani, kaga dole ka jira ko? To ayan Alkur'anin nan kai kana jira ka yi fasara, kai kuma baka yi karatu ba dama, sai kana jira a fasara, sai ka ji ana waɗansu fasarori. To irin wannan makarantu da aka yi, sai wayannan ɗaliban suka dawo. Daga ya dawo gari sai ya ce duk masu sallah a masallacin gargajiyar nan kafirai ne. An je an yi karatu, an samu wata fahimta, shirka ne, kafirci ne, kafirci ne, shirka ne, ba za a ci yankansu ba. Har an samu wayanda a lokacin aka ce suna ɗaukar nono suna mayar mahaifansu wai sun biya su. Ko duk an yi wannan a zamanin. An samu wanda rago, har raguna mutane sun kai wa iyayensu cewa wai an ɗaura aurensu da Salatul Fati misali. Duk wannan fahimta ce aka fahimci, ma ba laifinsu ba ne, sun je sun karanto ne, saboda shi a wajensa ya ga Balarabe ya karantar da shi, ai Larabawa su ne ma addini. Shi ya mance cewa Larabawa su suka kori manzon Allah daga Makka ko? Har yanzu wannan danginsu suna nan. Saboda haka shi addini ba wai abin nan ba ne. To an karantar da shi, yanzu ya zo garinsu ya ce iyayensa kafirai ne, malaman garin duka a lokacin duk an yi malam, akwai kasa ɗin duk suna nan. Lokacin wallahi da shehi Allah ya saka masa da alheri, in ya ji za a je wa'azi mukan tashi mu je garin, a samu sarkin gari ce wayannan mutanen fa fitina ne fa, fitina ne fa, za ta zama bala'i nan gaba. Wannan kafirta kafircin ba musulunci ba ne. To suka samu aka kafirci. To lokaci tunda masu taimakawa wa duniyar sun fi su sun fi ƙarfi, su suke da aka ƙarfafa su da motoci da gidajen rediyo da waye waye, sai ya zama kamar wa'azi su shine wa'azin gaskiya, duk dai don a karya daurin su. A lokacin ba har suna ba a zama a ce ba suna a zauna yi addu'an suna haramun ne, waye waye ba waye duka. Kai aka ce in kai sallah ma daga kai sallah ka tashi kar ka yi addu'a, duk ana ta ɓata mana kwakwalenmu. To da mutane ba mu yi karatu ba, kuma sai zama wayannan muryoyin ake ji, Su kuma bayin Allah waɗanda za su koya maka addini lillahi fillahi, babu ma ƙarfin da za su kai wa'azin su wani gari. To wannan abun ya zo yayi yawa a cikin duniya gaba ɗaya, an raba mu da addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana as-sala'a addu'a salahul mu'min ko? Yace addu'an nan bai tace makami na mumini. To daman shiryawa za a yi mana program ne. In an yi an yi baka ga mun fada gaba ɗaya. Yanzu duk wanda kai wa maganan wani abu, dan shekara, mutum mai shekara 50, wanda dan shekara 40, wanda duk su ne yanzu samari suka fi yawa, in kai masa duk bai san wayannan abubuwan ba. Shi a wajensa wannan karatun kawai shine karatu, bai san wayancan abubuwan yadda aka zauna lafiya addini su shehi kuma an ce masa mushriki ne, ai mushrikai ne suna yin abubuwa, sun ce wani salati ya fi alqur'ani. To kana musulmi da Allah a ce maka mutane suna da aqida, suna da wani abu, to zaka ma saurare su ne? Ai ba ma bin su sallah saboda sun ce ko wani abu ya fi alqur'ani. Sannan in suka yi aure dukansu sai duk wanda ya aure sai ya kai matarsa wajen shehi. Ka gane, suka yi ta kirkiro waɗansu abubuwan da za su sa haƙi mutane, suka ce duk halin shehunai kenan. Shi kuma daman shehunan masu aura dai bayin Allah ne, ba sa ma shiga mutane. Lokacin malamai ba ruwansu da ko gidan wani ba sa zuwa. Masu kuɗin su mun tashi mun same su, masu kuɗin ke zuwa su zo gida su gaida shehi, su ba su sadaka, abinci kuwa akwai. Ina gaya wani a zamanin ni ne za a ba wa kwano zan tafi kasuwa. In na je kasuwa ko wanda zan je waje, ina ajiye kwano na tumatur zai saka mini ya ce a gaida malam. In je wajen masu nama ina ajiyewa ya ce mini hey, yanka nama, ya ce a gaida malam. Duk wani abu da ake saya ni in na je kasuwa akwai almajirai, in mun je ko haɗa mana suke yi, saboda su malam yana aikin addini, su kuma suna hidima wa addini. Wallahi in je kasuwa na san su, su malam wazana, su malam wa duka akwai wanda in ka je gaban sa daga na zuwa ya shehi lafiya, kana ajiyewa zai saka maka tumatur, wannan kana zuwa zai ajiye nama. Haka aka yi ta aikin addini yana da daraja, ana ganin girman malamai duka duka. Sai aga to in ba a raba mutane, to malaman nan su ne makama. Yadda da ya ga yanzu in rigima ta tashi ake ɗiba a tafiya wajen sojoji ko a je inda 'yan sanda suke, haka malaman nan su ne daga mutum ya je wajen su kawai ya yarda an zo aman. Man qala la ilaha illallah dakala hisni ko wa man dakala hisni amina min azabi. Wanda ya ce la ilaha illallah, Ubangiji ya shiga daga kariya ta. Sai aka aje malamai nan ne ma makara, wanda duk ya riƙe su alhamdulillah. To aka yi wannan, aka ɗauke darajar malamai, aka duka ba wanda zai yi magana. Banda haka ba bawan Allah mai karanta alkur'ani kuma ikon Allah, duk masu wa'azin nan ba taɓa jin wanda ya shiga wa'azi ya gan shi da mota ya shiga yana mizar da musulmai su zama ka, yana shigar da wanda ba su shiga musulunci babu. Ko wa'azi zai yi ba ka ji an cewa zina ba kyau, shan giya ba kyau, a cewa za a yi a Tijjaniya kafirci ne, ba ta da kyau. Me Tijjaniya din? Misali ake faɗa. Cewa zamanin har cewa suke babu waliyai, duk wani wanda ya ce maka akwai waliyi ƙarya ne. Duk dai lokaci don a yi barazana a raba mutane dai da yadda da Allah kawai ya zama yan kame kame. Aka raba su da malaman su, aka zama duk abin ya zama sai rigima a cikin addini, babu zaman lafiya a cikin addini ma. To duk wanda duk ya mata a girmama an lalata shi. To yanzu gashi nan duk an taso yawanci irin wannan, an raba mutum da malamai, an raba, an cire tsoron Allah, an hana ku askaru, an hana duk wani dan abun da aka dan riƙe ma da na addu'a, duk an ce ba kyau. Wanda suka samu dan abubuwan da suka riƙe na askarai nawa duk an ce ba kyau. Saboda haka in an taso kawai dare ɗaya sai duk a taru kan mutane a halaka su, saboda tunda babu la ilaha illallah. Addu'a ita ce komai da komai. Da addu'a aka ci yaƙin duniya gaba ɗaya, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara, ya samu wannan biliyoyin mutane saboda yarda da Allah. Saboda dole a koma ga Allah, kuma dan Allah a cire son zuciya, a cire son zuciya. Kawai magana da nake faɗa kullum, mu alhamdulillah mu 'ya'yan 'yan Tijjaniya ne. Duk abin da ake na Tijjaniya wallahi mun san shi, kuma dukkanmu duka mun bi shehunanmu zahiri da baɗini. Babu wani abun da wani shehi yake wanda ya takawa ya taka shari'a, dukansu ko. Kuma inda gaske ne an gaya maka, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya haɗu da wani ba karatun da muka yi can farkon karatunmu, ya haɗu da wani malami misali a ƙasar Saudiya, sun je aikin haji. Sai ce Ibrahim Kaula, ya ce na'am, ya ce na ji an ce kai gashi kai babban malami ne, Amma duk ka ɓata mutane ka sa su a ɗariƙa. Sai ce a'a, ɗariƙa ka san meye ɗariƙa? Ya ce ban sani ba. Ni da na san ɗariƙa ne zan gaya ma ɗariƙa, ko kai ne za ka gaya mun ɗariƙa? Sai ya ce to ai gashi kana da duk ka batar da mutane, ya kamata da kake da mabiyan nan duk kawai a tafi ga Allah a bar. Ya ce ai Allah kenan, an kai su gaban Allah din ne. Ya ce to me? Ya ce a ringa gaya maka ɗariƙa. Ya ce ɗariƙa ni na wacce nake na Shehu Tijjani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sai ya ce, ya farko ya ce masa a'udhu billahi minash shaitanir rajim zan fara karantawa. Musulmi zai gaya wa dan uwansa cewa kada ya karanta, kada ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bayan alqur'ani ya ce fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ya ce a ba ai dole a'udhu billahi, Allah ne ya faɗa. Ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ya ce akwai inda aka ce kada karanta ta bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce komai duk abin da ba fara da bismillah ba, ba zai komai a fara da bismillah, kullu amrin zibalin ko. To sai ya ce bismillah, sai ya ce sai Fatiha. Sai Shehu ya ce masa sai Fatiha. Sai ya ce musulmi zai ce wa musulmi kada karanta Fatiha, Fatihan nan da in ba da ita ma ba za baka da sallah? Sai ya ce a'a. Ya ce to a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman zuwa ƙarshe. Ya ce wannan shi duk auradanmu in wuridin safe ne, in wazifa ne, ai da wannan muke farawa ko? Sai ce sai me? Ya ce sai istighfari. A rana mu 'yan Tijjaniya muna istighfari 230 da safe, kamar Ubangiji ya bukratan wa asilan, ku yi zikirin Allah safe da yamma, wa sabbihu bukratan wa asilan. To Shehu Tijjani ya gaya mana cewa da safe mu yi istighfari 30, mu yi istighfari 100 lazimi kenan. Sannan mu yi wazifa in za mu buɗe mu da lazimin tukunna, mu yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Ya ce masa musulmi zai ce wa musulmi kai yayi istighfari? Sai ya ce masa a ina, ga Allah yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa ya qaumi ku ya mutane ku istighfari, ni ɗin nan ina yin istighfari rana 70, wani lokaci 100, sallallahu alaihi wasallam. Ga can Ubangiji ya cewa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midraran ko wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. A wani waje yana cewa wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Istighfari ga irin alherorin da yake kawa, musamman da zai cire maka zunubi, babban abu. Duk abun da kai in ka ce astaghfirullah, Allah ya yafe maka. Ba a wasa a fadan Allah. In dai har Allah ya baka iko ka ce astaghfirullah din, to ya yafe maka. Sai ce musulmi zai hana musulmi? Ya ce a. Ya sai salatin annabi. Ya ce salatin annabi, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ubangiji ya yi wa Allah, yana yi wa annabi salati, mu ma ya kira mu'minai ayi salati. To dukkanmu batijja ne rana sai ya yi salatul annabi ko salatul fati 100 a lazimi, saboda lazimi an yadda in baka yi salatul fati ana yi maka ne. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce wani kafiri, automatic ɗayan su dai kafiri ne. Haka annabi ya ce. In na ce la ilaha illallah ka ce ka tafiya da mota, akwai wani ya yi shiga shi baya sallah, amma ya shiga irin ta musulmai, in ka ga alama kamar shi ya fi kowa dattaku a cikin motar ko, sai aka je za ka sai kwasa to da Allah mana, sai aka ce wani to cikin su haka shi daman da ya gana sallah, sai da za a shirya sallah bai ce ba zai ba ma, sai ya koma gefe yana hutawa abin shi kan an yi sallah zuwa shiga mota a tafi. To saboda haka sai aka ja ka ce da Allah muna jira ne, ruwa ne muka kawo maka, ko za ka yi alola, muna jira ne mun haɗu za ka zo ka yi mana sallah. Sai ya dariya ya ce ai ni ba na sallah, ni ba musulmi ba ne. To da Allah da annabi malam, shi da ya yi maganar nan shi ne za ka yarda kuma wanda ya kai masa ruwan ya ce dole shi musulmi ne? Eh, shi da na faɗa duk abin da kake faɗa akan Tijjaniya, wallahi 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 ƙarya ne, babu ɗaya a cikin wanda gaskiya. Ba ma bauta wa shehunai, ba ruwanmu, amma an raba kanmu ne don a raba ka da bayin Allah, a raba ka da 'yan uwanka musulmi. Amma babu ka yada wannan aƙida, ka zo mu haɗu a la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mu haɗa kanmu, mu taimaka wa ƴan uwanmu, mu taimaka wa addininmu, don shi ne Allah zai tambaye mu yaya muka haɗa, kama ba mu raba kai ba, mu kawo komai aka canja lokacin sallah. Ka san da arewa Ƙarfe 2, ba abin da ake yin ƙarfe 2, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam in rana ta yi zafi yakan dan akkara sallar azhar, sai rana ta dan sanyi. Sai mutanen mu suka ɗauka akwai na farko daga 12 nan da wani abu, wannan lokacin farko ne. Amma ƙarfe 2 nan, 1:30 zuwa 2 nan, wannan daidai lokacin ta ya ce. Ya zama kowane ƙasa, kowane gari ka je, sallar nan ƙarfe 2, ƙarfe 1, ƙarfe 2, duka Najeriya. Aka kawo wadanda aka kai wannan ba kan lokaci suke sallah ba, sai ana sallah da sassafe, sai a yi sallah daga 12:30. Inda kana sallan shi akan ya kama in ka shi ne mai aƙida mai kyau, kai aƙidan ka bata da kyau, misali ake faɗa. Kuma shi ma an karantar da shi ba, dole dai a canja tsakanin mutane. A zo cikin gari cikin tsakar dare gaji ana as-salatu khairun minan nawm, ƙarfe 3 dare. Mu da har Saudiya, da Allah jama'a, har Saudiya yanzu as-salatu ana yin ta cikin dare. Har Saudiya kowa ji da as-salatu ana yin ta sai sallah ko an yadda duka, amma dai yanda za a shi misali mutum bako, banda abun yayi yawa yanzu, har yanzu mutane waɗansu ba su gane ba. Daman sharaɗin za su kira as-salatu cikin dare, in an zo lokacin da ba as-salatu kuma ba za a kira as-salatu ba. Saboda haka bako ya shigo gari, misali kamar yanzu da Ramadan ko ya shigo bai san lokaci ba, yana cikin ɗaki haka sai ya as-salatu, ka gane, sai ya tsaye da cin abinci. Bayan kuma wajen ƙarfe 3 da 4 ne, hudun dare ne ko lokacin da ya kamata asuba ta yi, ya riƙe baki, sai ya ji an kira sallah ba ce as-salatu ba, sai ya kama cin abinci. Haka duk an ɓata, ana ta abubuwa, akwai ana kawo abubuwa na surku na rarraba kan mutane. Musulunci, manzo sallallahu alaihi cewa alaikum bil jama'a faman shajja shazza bihi ila nar. Ku zama inda mutane suke, wanda ya ware ya ware kansa zuwa wutan jahannama. To duk an kawo ne a raba kanmu. Kaga yara ƙanana, mutum bai yi karatu ba, mutum yanzu misali irin su shehi, tun da aka tashi karatun addini ake har aka shekara 70 aƙalla. Shehi alhamdulillah ya shekara 100 nan aƙalla aƙalla kai don ya haddace Qur'ani, ina ji bai kai shekara 20 ba ko shekara 19 ya haddace Alƙur'ani. Wannan abu da Qur'ani kenan. Aƙalla a ce ya shekara 80 aikin addini kawai yake na wa'azi. Amma wani yaro bai yi karatu ba, kawai an bashi wani ɗan fatawa, ya zo gidan, ya zo rediyo ko Facebook yana zagin shehi akan wai a'udhu billahi, har ma yana cewa ba yana masa ganin ma ba ma musulmi ba. To ya za addinin musulunci ya zauna lafiya? Irinsa irinsa kuma kowa, mu kanmu community ya kamata mu kanmu in mun ga wanda zai wannan magana mu kira shi, malam lafiyanka kuwa? A hana shi ma wa'azin. Wani karatu kai? Baka haddace Qur'ani ba, baka haddace ba. Kamun ka fara magana da in su shehi suka ce kaza har ka musa fa, sai in a doka ne sai ka bi littattafai, ka kai matsayin irin su din sannan ka yi magana da irin su. Ba kowa ne yake magana akan komai ba, saboda baka kai matsayin ka yi magana ba kai. Ka ba abin da shi yake faɗa kullum a irin wannan din. Misali, shi addini kansa yana da matsayi, yana da martaba, yana da balaga. Mutum yake zai kai lokacin da za a ce yanzu kan ya isa, ya san daɗin addini, ya san komai, ya san ma ya kai malanta. Ko yake ba da misali kullum yakan ce gaban yaro ne na goye, yaro ne na goye, a zuwa haɗa shi da wata mata yar shekara 18, irin matan nan masu ɗaukewa mutane hankali. A haɗa shi, ta kawo yaro mutum kuma ɗan shekara 18 zuwa 20, sai a haɗa su a ɗaki a ce su kwana, amma kar kowa ya taɓa kowa. Yace to kaga akwai inda za a zauna lafiya, akwai inda ba kyau. Dole dai an matsa mutane, an dai hana ne, amma ba za a zauna lafiya ba ko? Saboda kuma dukansu maza ne, wannan ma namiji ne, wannan ma namiji ne, amma wannan namijin bai kai matsayin da zai san meye wannan matar ba. Shi a wajensa kawai wannan matar kawai ka goggonsa ne ko uwarsa ce, shi ma bai san waye ma a wajen ba. Misali, to a masali addini ma da irin wannan, har sai ka kai matsayin da an baka fatawa a addini zaka ce lalle wannan Allah ya isa yi. Saboda haka dan Allah a cire wannan jama'a wanda za su yi mana adalci, a bar malamai su yi karatu su karantar da addini. Addini ba kawai mutum ya ɗauko wani ma yanzu littattafan ma yanzu da yawa suna cewa ma hadisan ma wani duk ana cewa ba su da kyau, ana cewa wane ne wane ne. Misali, mutum ya shekara a zamanin su babu a ci balbal, a ci balbal ɗin suke ɗan kunna wuta su yi ta wallafa littafi. Ka ji mutum ya wallafa littafi mujalladi kaza, kai ko abu ɗaya ba za ka iya yi ba, ba ka iya bin sadara. Kai kan kar ka duba littafin kowa, a barka da Qur'ani ko kai kirkiro yanda suka kirkiro abin suka kirkiro, kai ma a ilimance ba za ka iya yi ba. Shafi ɗaya su sun yi shafi mujalladai da yawa, kai ka zo ka ce musu wai kafirai ko kana mususta abin da suka yi.
To irin zamani muke, ba dole Allah ya jarrabe mu da wayannan masifu ba. Ba mai magana, ba mai faɗa. A da Allah ka bar su ne, haka su ne da malamai na hasada, hakan shi ma ba suna cewa kaza ba. A'a, ai na ƙasar Najeriya ne kawai ake bari ake. In ka je irin su Misra ta sauran ƙasa, har su Saudiya din, ba kowa ne kawai zai shiga yana wani fatawa ko a Facebook sai a kama ka, ai baka isa ba, za a tare ka ne a ce na kai karatun ma tukunna, wanda ma yayi karatun ne tukunna. Don su can sai wanda yayi karatun yake ganin ya isa a yi musu da shi gar da gar, wanda yana bacci kawai za a tashe shi ya ba da kowane irin ilimi. Kaji shehi yana cewa ya jama'a, ba wanda yake da wata fatawa ne, ba mai fatawa ne, radiyallahu anhu. Wato lokacin is ready, kowane irin abu ka kama inda addini ne zai baka fasaran shi. To ai su ne malamai, su ne ake nema a zama, amma ba kowa kawai don ya iya zagi, ya iya fasara littafi a ji a yi ai haƙuri, ai adalci, kai wa kanka adalci. Ba za a dawoma wannan ba, za a je lahira. In ka zauna kana ta kafirta mutane, kana ta cin mutuncinsu, ka faɗi ka mutu, in ka je gaban Allah me zaka ce wa Allah? Kuma wallahi innal ladzina yuzuna almu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad tamalu butanan wa isman mubina. A'a, wannan a ce maka in ka ga waɗansu suna sallah sai a ce ai ba suna zagin sahabbai. Ka je shi mutumin wataran mun tafi wani taro, da muka je taro a Amerika aka tura mu, daga nan aka tura mu, muka ce ana haɗa kan musulmai dukan mu aka haɗa mu. Da muka shiga White House muka je wannan meeting ɗin, ofishin Secretary of State. Kace, alhamdulillah, ga ɗariƙa, ga Wahabis, ai an samu zaman lafiya. Kace sai suka ce mata amma kuma ina Shi'a? To ba mu zo da su ba misali. To sai wata muka zo nan muna meeting gaba ɗayan mu, sai wani yake cewa lokaci ka ce, Malam Ibrahim, na ji kana maganan Shi'a, kana cewa na ji shehi kuma yana nace a amala. Ai tun da Allah ya haɗa mu da kuwa, uzu billahi, cikin ku akwai masu cewa iyayen annabi ba su shiga aljanna ba. Ai kowa ma ya faɗi abin da ya ga dama. Eh jama'a, shi wannan ya ce iyayen annabi ba su shiga aljanna ba misali ba, shi ya faɗa sosai, shi kuma wannan cewa aiki ya faɗa baka ji ba. Da Allah waye yafi kusa ka zauna da shi? Eh, shi ya faɗa iyayen annabi ba, a'udhu billahi, iyayen annabi ba shiga aljanna ba, hadisi ya gani ko ya dawo ka ba me ya dame ka da wannan hadisin? Amma ya ce wannan ba fa shi ya faɗa ba, ya ce wannan yana zagin Aisha da waye da waye, suna zagin sahabbai, amma duk don a raba kawunan mu. In dai kai mai zagin iyayen annabi an zuwa daga don ka ce la ilaha illallah, shi ma wanda ya zagi sahabbai sai a zuwa da shi tunda ya ce la ilaha illallah. Amma dai mu haɗu, fala tanaza'u wa tafshalu wa tasabari hukum, ku haɗu dai a la ilaha illallah. Sauran tunani kuma fahimta, kowa bashi da fahimtar shi, in an je ƙarshe za a samu mafita. Ai la ilaha illallah nan da ita ce ginshiki, ita ce ta haɗa mu. To sai mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, kowa ya cire ra'ayin maganarsa. In ka je littafin ka karanta wa mutanen ka, wanda ya gani yayi, amma abi da adalci. Mutum bai faɗa ba a ce ya faɗa. Ka ce ba sa girmama Qur'ani, wa kai su girmama Alƙur'ani? Suna cin duk ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, babu. Shehudanmu ba sa wasa. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bayan haddace Alƙur'ani ya samu ilimin addini, ya tafi neman sani, neman ilimi na Allah, wajen sanin Allah, kamar da yadda muka ji Annabi Musa Allah ya ce masa ya je karatu wajen Haliru. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana da subu'i, kullun sai ya yi izu bakwai bakwai, yadda ya rarraba shi dai kwana 7 sai ya yi saukan Alƙur'ani. Duk sati Shehu Ibrahim sai ya yi saukan Qur'ani sau biyu. Da safe zai karanta yana gani, da daddare kuma zai yi tilawa radiyallahu ta'ala anhu. Har rayuwarsa ta ƙarshe sai da ya gama karatunsa ranar Juma'a, sannan ranar Asabar Allah ya yi wafati. Sallah kuwa radiyallahu ta'ala anhu, tun yana zuwa da kafa aka da ana kai shi a mota. Ba ta ina ba kamar karatun da muka yi kwanan baya can, na haɗu da wani wanda ya ce babansa in za a yi hutu yana tura shi Kaula ya je ya zauna wajen shehu. Ya ce shi malam, wallahi nakan je na yi wata a Kaula. Ya ce baban nan ban taɓa ganin sallan da bai fito ba, kuma tun ina zuwa yana da ƙarfi, har aka zo muna zuwa lokacin ana bayi da ƙarfi ana kai shi a mota. To waɗanda suke irin wannan bawan Allah su ne za a sa maka zargin su a zuciyanka ka cewa ba mutanen Allah. To ina mutanen Allah suke? Shehi namu radiyallahu anhu kullun sai yayi izu 20 a kwana 3, duk sai yayi saukan Alkur'ani.
In ka ga yana shirun nan, kowa ya sani, in a mota yake, in a ɗaki yake, Qur'ani ne yake, yana son ya kai wannan izu 20 ɗin ne. Har sai da ƙarfi ya ragu ya dawo da yana yin karatun da amma dai har ƙarfinsa izu 20 ɗin nan shi zai ɗauko daga Bakara a zuwa kwana ƙarshen Bara'atun Tauba, sannan ya ɗauka daga Tauba a ji a kai ƙarshe a kwana Suratul Ankabuti, sannan a kullum kwana 3 sai an yi sauka. Maulan mu Shehu Ibrahim kullum kwana 7 sai ya yi sauka. To wai su waye ne malaman? To kai me kake yi? Na ɗaya dai baka ma haddace Qur'ani ba tukunna, ƙarya ne. Amma su da ƴaƴansu cewa ki fata na kitabaka lazi karamati ila liqai, shi cewa Allah ka saka alqur'ani ya zama karama na saduwa da kai. Da Qur'ani sai an wahala an wahala, yanzu kowa ma yana haddace alqur'ani saboda karama na bayin Allah. Da ka taimaki wayannan mutanen, ba wai ka je ana sa ka a gefe kana zagin su kana ci musu, ba zai amfane ka ba. Daman duniya ka ko me kake yi sai ka samu magoya baya, ko me kake yi. Don ka zo kana faɗa ana ihu Allahu akbar ko ana wallahi ƙarya ne, yaudara ne. Kar ka zagi bayin Allah. Innal ladzina yuzuna almu'minuna wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama. Ashe kaji, ashe akwai tariqan mutanen kirki, akwai tariqan jahannama. Wala liyahdiyahum tariqa ko illa tariqa jahannama. To duk wannan ana gaya kar ka yadda in ka ga mutum kawai ka ga mutumin kirki. In ka ga wani abun banza ya fito daga wajen shi, wannan wani hali ne daban baka san shi ba. Allah ka in ka ga ma yayi zahiri in ji annabi, ka ce Allah ka sauke masa, mu kuma Allah ka shirye mu. A ka sani Allah fa yana yin abun mamaki. Ka bar Allah kawai da mutanen shi. Jama'a, ba Kibdawa da aka jarrabe su ɗin nan, waddama wal kummala wadda ayatul mufassilat, lokacin da aka jarrabi ayoyi, a cikin ayoyin da Allah ya jarrabi mutanen annabi shine in suka ɗauko ruwa za su sha, sai ruwan jini ne kawai, jini suke sha, jini kuma bai kashe, me ake ce mishi, jini bai kashe kishi ko. Wai misali ake gaya maka, ka gane, ka bar Allah da al'umman shi, ka bar Allah da bawan shi kawai. To sai ya zo ya ce dan Allah da annabi bani Isra'ila zo ka bani ruwa in sha. Sai bani Isra'ila ya ɗauko ruwa, ya ɗauko ruwa, sai ya kawo masa baki, sai sake zama jini ya sha. To wannan ka sani ko ɗan gatan Allah ne, kai ka ɗauka giya yake sha, sai ta zo sai Allah mai da ita ruwa. Ka gane karatu? Ka gane karatu? Watan Allah yana iya yin yanda yake so. Ƙibɗawa, wata misali in kaga mutum ko da yana aikin banza, kai a wajen ka ce Allah ka sauke mishi. Ko? Ƙibɗawa Allah ya ji cikin jarraban da ba su da limu dufa na wal jarad wal qummal wadda fati ayatu faslat ko fastaba, a ciki akwai Allah ya jarrabe su jini kawai, duk abin da za su sha jini ne. To sai shi, amma shi bani Isra'ila ko ruwan ya ɗauka inda suka shi daga ya ɗauka sai ya zama farin ruwa sai ya sha, amma su jini ne. Sai Ibde ya zo ya samu mutum bani, Allah ka taimake ni, Allah ka taimaka bani ruwa in sha. Sai an ɗauko ruwan gashi yana tafiya farin ruwa ne, yana saka masa a baki sai ya zama jininsa. Shi ne nace to ka sani wannan bawan Allah da yake Allah kasaba kitab, mutumin kirki da kai gaji ka ce masa dan giya, dan giya, misali wa ake faɗa. Sai da ya je zai sha giya sai Allah ya ce wawa mun mai ita ruwa. Wai misali shi ne ake ta Allah ka bar Allah da bayin shi, ko menene ka bar wa Allah. Shi yasa ko zina ne sai an ce maka sai ka kawo shaidu huɗu, kuma shaidu kowa sai ya faɗi abin da kowa ya gani. In an samu ɗaya sun gama abinsu, ɗayan da ya zo bai gani ba, kai bulala za a yi musu, saboda rufe asirin musulunci. Ba na aka gaya mana ba aka ce Fir'auna bai taɓa kwanciya da matar shi ba ko? In zai kwanta da ita ana kawo masa jaki, jaka yake kwanciya ba da ita, yar aljanna ce. Wawa, ka sani ko ka je ka ɗauko matar sai Allah ya mai da ita matar ka ce ya ɗauko ya kawo maka ita. Wa misali, duk ana koya maka ne cewa ka yadda da Allah kuma ki zato ga bayin Allah. Wayannan yan ɗariƙa ko mai aka gaya maka akan su suna kaga sun shiga masallaci sun yi sallah, kai a wajen ka musulmai ne, zaka ci yankansu, zaka aure musu, in dai ba fitina bayan daman don a raba kawunan mu, mu yi ta wannan faɗace faɗace, mu yi ta zage zage, mu ƙi yadda da junan mu, mu ƙi haɗuwa mu kanmu, mu mai da al'ummar mu ta zama al'umma ɗaya. Ko me kaga bawan Allah a ciki, ka barwa Allah da kayan shi, sai a zauna lafiya. In an ce wannan yana zagin sahabbai, in ka ji daga gare ka ta mu dai ba ma cikin yawancin In mutane sun zo, in ba wanda ake ta son zagin sahabbai, in an zo wajen shehi, shehi ka ce to mu dai kun san duk wanda aka ce yana zagin sahabbai ba ma tare da shi. Sai kai sun ce a karmakalla wannan maganar mutane ne, mu dai ba ma zagin sahabbai mu ma. To da nawa zaka ji? To duk magana ne saboda munafukai fasikai sun zo cikin mu don su raba kanmu, su ta gaya ma ƙarya. Mai ruwanka da shi ya ce la ilaha illallah? To kowa fahimta baka fahimta baka je wajen mutane ka kai dai ka zauna da mutum lafiya, haka Allah ya ce. In ba za ka taimaki mutum ba ka cuce shi, sai ku zauna lafiya da Allah. In ba za ka cuce shi, in ba za ka taimake shi ba, to kar ka cuce shi. To Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa kawunan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka hatta zamantakewa, misali yanzu mu a Najeriya muna da ƙabilu kala-kala, muna da yarurruka kala-kala. Addini dai jiya dai mun yi magana a kan shi. A addinance musulmi da kirista kun ji ba yadda za a yi addinance a yi faɗa tsakanin muslim da kiristaniti, babu, sai dai in siyasa ta shigo. To haka a ƙabilance kuna zaune lafiya da junanku, lafiya lau, dukan mu 'yan ƙasa ne. Inda Allah yana so sai ya yi mu a wata ƙasa, can ƙasar China gaba ɗaya yaren mu guda ɗaya ne. To tun da ya kawo mu a nan kuwa ba magana cewa wannan ƙabila ta ce wannan ƙabila ta, a'a, menene al'umma za ta amfana da shi kawai a zauna lafiya. Don daga an kawo maka wannan ka fara jin addini na daban, yare na daban, to shikenan an sa maka wani abun da ba a son ka haɗa kai da mutane. Ko in wani duk abin da ɗan uwanka yayi mara kyau, in dai ɗan ƙabilarka ne ko ɗan addininka ne, a'a, baya da laifi. Duk abun da wanda ba ƙabilanka ba, ba addini, komai abin da ya gyara abun, za ka ce a ba ma yadda. To ina za a ci gaba, ina za a zauna lafiya? Ai ba zai yi ba, sai an yi adalci a tsakanin al'umma a zamantakewa. Kuma dole in an samu wanda ya rashin gaskiya a cikin al'umma, a fito a gaya masa, a haɗa kai a gaya masa gaskiya, ba hakika ba ne, an yi wannan abun ne saboda gyara. Zagin waliyai Allah baya so, Allah baya son zage-zage, Allah baya son cin mutuncin mutane. Ko gwamnati ne kake zagin ministocinta, ai ba ka zauna lafiya da su ba. To in kana zagin, ana zagin bayin Allah, ya za yi Allah alheri a gani? Amma da yawan salati, da yawan istighfari, da alherorin da Allah ya kawo mana, in Allah ya yarda Najeriya kamar da shi yake faɗa kullum, za a ga ci gaban da za a yi mamaki. Lokaci ne kawai.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Absir bihi wa asmi yawma yatunana lakin zalimuna yawma fi dalalin mubin. Yace da to absir bihi wa asmi, asmi bihi wa absir yawma yatunana. Yace ya Rasulullahi, yaya wannan ranan? Ai wannan ranan da ba a duniya suna kunnuwan ba sa ji ba, ba sa ji kuma ba sa gani, saboda an toshe, ko kuma malamai sun musu wa'azi, duk wani a Allah wannan maganganun su ne kawai na yan dariƙa, a wannan malamai, a'a, duk abun da aka faɗa sai ya ce ai ba ra'ayinsu yana, ana wasa. In kafiran ne an gaya musu annabi yayi magana, sai Allah ya ce to ranar lahira yawma ya tuna na nan da za su zo su ga ƙiri da muzu, sai sun ranar absir bi wa asma, sai sun fi kowa ji da gani, ga ta nan jahannama ne ƙiri da ƙiri. Allah ya ce lakin zalimuna yawma fi dalalin mubin. Yace wannan rana, yace azzalumai suna cikin watan bata, bata bayyananne, suna cikin tashin hankali. Allah ya kiyaye mu.
وأنذرهم يوم الحسرة. وأنذرهم يوم الحسرة.
Hum fi ghaflatin iz qudiya al-amru fi ghaflatin hum la yu'minun. Ko?
وأنذرهم يوم الحسرة.
Iz qudiya al-amru.
إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Wa anzirhum yawm al-hasrati iz qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum La yu'minuna.
لا يؤمنون.
Wa anzirhum yawm al-hasrati. Idan ta yace watan ka ƙara musu wa'azi ranar hasra din, ranar da za a haɗu gaba ɗaya. Wa hum fi ghaflatin wa iz qudiya al-amru, saboda wannan ranar al'amari ya riga ya gama. Allah ya ce saboda wannan rana ne da kowa kowa kusan sai yayi nadama. In mutumin kirki ne, daga nadaman da zai yi shine daga kabari In aka fara nuna masa irin alherorin da ya yi na sadaka, na aikin kirki, ya ce, "A, ina ma da na yi abin da ya fi haka, ina ma da na yi abin da ya fi haka." In mutumin banza ne kuma, dama yan munasarati, dama cewa aka yi isqudiyal amru, rannan kaman za a kawo wani rayuwar, za a kawo ta kaman rago ne, sai a yanka, ce wannan ita ce mutuwa, ko za a yanka shi kenan, yanzu komai ya tabbata, qudiyal amru, dan wuta ya dan wuta dan wuta ne, dan aljanna dan ba abin da za a kara. Wa mun fi gaflatin, lokacin suna cewa lokacin gafla din tun a duniya, wato suna cikin gafla, suna cikin me gafla din da Hausa? Gaflatin, wato gafala dai ana faɗa da Hausa, ce suna cikin gafala, gafala to ba su ba da hankali ba. Wa hum la yu'minuna, kuma ba su imani da annabawan mu kuma da malamai ba da suka zo bayan annabawa suna musu bayani filla filla, gashi dai ka gane me la ilaha illallah. Babu yanda za mutum yana la ilaha illallah a ce masa kafiri, saboda in zai musulunta ma dama la ilaha illallah za a gaya mishi. Ana gaya muku duniya, la taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algarur. Duniyan nan ba komai ba ne, inda ta kai girman sauro, wanda ya kafirce wa Allah, Allah ba zai bashi duniya ba. Inda da ta kai darajan, wato da duniya ta kai girman fiffiken sauro a wajen Allah, to kafiri ba za, wanda ya kafirce wa Allah ba za a bashi ba. To saboda haka a bi, a ji wa'azi, a ji Alkur'ani me aka faɗa. Kai dai ka zauna da Allah lafiya lau, ka zauna da bayin Allah lafiya lau, a jira mutuwa. Karatu zai kawo mana gaba.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilayna yurja'un. To ai Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha, ai gaba ɗaya ma duniyar gaba ɗaya Allah ya ce mu za mu gaje. Watan Allah ya ce ni shi zai gaje ta misali, watan za a tafi ne ba kowa ba komai sai Allah. Wa man alaiha duka kuma wa ilaina yurja'una, duk wannan jama'a za a taru za a koma gaban Allah. Saboda haka inna nahnu narisul arda wa man alaiha, Allah ya ce mu ne ƙasan ma duka za mu gaje ta da duk abin da ke cikin ƙasan za a koma ga Allah. Wa ilaina yurja'una, kuma duk abin da muka yi ake gaya muku ɗin nan, Alqur'ani yake gaya mana ɗin nan, duk abin da aka faɗa in aikin alheri ne aka faɗa to za ka je ka gan shi a gaban Allah, in aikin sharri ne ma dai aka faɗa duk za a je gaban Allah. Allah ya ce duk wajen mu za a dawo. Allah za mu je da sa'a.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
To yanzu an yi duka, an yi annabawa wanda ban mamaki. Yanzu za mu koma karatu kuma kan Ubangiji zai shiga magana babanmu Annabi Adamu, Annabi Ibrahim kaka ne. Wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Yace tuna musu cikin tarihi littafin Annabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya. Annabi Ibrahim siddiqan, wato mai gaskiya ne cikin annabawa, shine babansu. Kasan shi darajarsa daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim. Ya zo zamani, kaji Qur'ani, ya zo cikin wani zamani na abubuwa da yawa. Duk Qur'ani zai ba mu karatun shi daga nan kaɗan samu za a wuce a shiga cikin suratul wannan ta gaba, iktaraba din ita ma. To innahu kana siddiqan nabiyya.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Yace iz qala li abi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Yace ya babana, lima ta'budu, me yasa zaka bautawa, lima ta'budu ma la yasma'u, wanda baya ji, abin da baya ji, katako kawai ya ɗora abu ko a gina wani icce kawai a ce maka Allah ne, zaka zo kuma da shi Allah. Lima ta'budu ma la yasma'u wala baya ji baya gani. Mu dai mu da Allah, kana Allah sami'an aliman, kana Allah sami'an basiran, kaji mu Allah mu. Wala yughni anka shay'an, ba zai amfane ka ba, ba abun da zai maka. Inda yanzu masifa za ta taso, Ko wuta ta zo gobara, inda za ta taso ba zai iya tare maka ba. Abinda ba zai iya tare maka komai ba, shi ma bai ma san inda yake, shi bai da rai. Shi wannan abin da kake bautawa din bai da rai, shi kanshi bai san ma, shi dai bai kanshi, kai ne ka ɗauke shi ma. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Ba zai amfane ka ba, ba abin da zai maka, baya ji baya gani, kuma ba zai amfane ka ba. La yadur, ba zai, watan ba zai cuce ka ba, zai amfanar da kai ba. Duka me yasa kake bauta masa ya babana? Saboda Annabi Ibrahim ya samu abubuwa da yawa, ya zo zamani, za mu je gaba dai a karatu, ya zo zamani irin su Namaruzu, ya zo zamani na can inda yake magana a cikin na cikin Suratul An'ami ɗin nan da yake cewa wata baka ba bakara ba ne, An'am ne. Eh, mene?
Na Shams.
Mene? Watilka hujjatu ala Ibrahim da to kan watilka hujjatu din, wato yake cewa inda yake ce masa min al-lafilina wa hadda hukum qala tajmud ana tiyo Allah al-mulk iz qala Ibrahim nabiyyan niji qala uhi wa min ko qala inna Allah sayati. To duk dai.
Akwai na ra'a Shams ra'a.
To wannan na Shamsu ɗin nan su ne nake faɗan su. To inda ya zo ya ce masa, aka ya zo wajen masu buga falaki, masu abun nan, sai suka ce masa ai Allah, sai ya ce wannan wata ko sai ya ce Allah wata, ana jira ana jira, sai ya zama Allah, sai watan ta ɓace, rana ta ɓace ko. To haka ya samu abubuwa da yawa har aka zo. To yanzu yana cewa babansa a cikin karatu, ma lima ta'budu ma la yasma wala yubsiru wala yughni anka shay'an, wannan ba zai amfane ka ba.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Yace ya abati, ya babana, qad ja'ani min al inni qad ja'ani min al-ilmi, ya ce wani sani, wato ilimi na Allah, na sanin Allah, na annabtaka ya zo mini, ma lam yatika bihi, wato ba taba zuwa maka da shi ba. Fattabi'ni babana, duk wannan biye-biyen nan, wannan gumaka da sauransu, ka bi ni, ni in Allah da ilimin nan da na samu daga Allah zan baka shi, zan sa ka fattabi'ni ahadika, zan shiryar da kai, za da mu da mu zo mu shi siratin sawiyan, wato siratin mustaqim, siratin Allah mustaqim tsaye. To insha Allah, Allah ya tsaye da mu akan hanya mai kyau. Allah ya haɗa mu da Allah ya sa Allah ya datar da mu kan hanya mai kyau. Barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana imani da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehi Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa rama, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka ji kan shehunanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi da muke, Allah ya karɓa mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.